ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da asubahi, iyayena mata a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, a wannan masallaci na Masjidul Ansar. Yau Talata, 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 12 ga watan uku, shekara ta 2024 a lissafin Turawa. Wannan shine darasinmu na farko a wannan shekara mai albarka, a wannan gari mai albarka, ga iyayenmu mata, darussa da muke a watan Ramadan don iyaye mata kaɗai. Fatanmu Allah ya sa mu fara a sa'a, Allah ya sa mu gama a sa'a, Allah ya ba mu sa'a, kuma ya sa mana albarka a rayuwarmu, mu rayu cikin sa'a. Laifuffukanmu da suka gabata a shekarar da ta gabata, ya Allah ka yafe mana, don kai ne mai yafewa. Wa inni laghaffaru liman taba wa amana wa amila saliha thumma ihtada. Allah ya ce shine mai gafara ga wanda ya yi imani kuma ya aikata aiki na ƙwarai. Fatanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya cikin iyayenmu mata da muka yi karatu da su bara a nan, wasu suna kabari suna kwance yanzu haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wance da wance da wance da wance, wasu suna zama a gabanmu, wasu suna zama a gefenmu, wasu muna hango su yanzu yau suna kwance a cikin kabari. Allah ka yafe musu, ya Allah ka kai musu ladan wannan zaman karatu da muke. Allah mu ma in lokacin mu yayi, Allah ka sa mu samu rahamarka, Allah ka sa mu samu jin ƙayinka. To kamar yadda aka saba, ga watan Ramadan ya zo, watan alheri, watan albarka, watan rahama, watan jin ƙai, watan tausayi, watan tuba. Mu yi ƙoƙari mu ci moriyar wannan wata ta hanyoyi kamar haka. Na farko dai, yin azumin. Kowace mace ta yi ƙoƙari ta rinƙa azumi. Yanzu abubuwan da suke faruwa da yawa yawan mata, ɗan ƙaramin ciki wata ɗaya, ni ba zan yi azumi ba, sha zan yi. Ciki wata 2, mai gidanki ma bai san da cikin ba. Shagwaɓa ta yi wa mata yawa. Shayar da yaro, yaron da duka duka abin da zai sha ba zai miki illa ba, sai ki ƙi yin azumi. Ku sani wannan wata yana cike da albarka da alheri. In ma baki ba, wataƙila baɗi kina kabari za a yi. Da haka ina wasiya ga iyayena mata, ku rinƙa yin azumi. Duk wacce ta ga tana shayarwa ko tana ciki, ta daure ta yi azumi. Ki daina ruɗuwa da cewa za ki sha azumi ki ciyar. To falalar azumi, falalar Ramadan, addu'a, roƙon Allah, ibada, samun gafara, rahama. Mutane suna azumi, ke kina cin abinci, da uzurin da yake karɓaɓɓe da na banza duka ana kawowa. Da 'yan mata waɗanda girma ya zo musu amma ba su azumi. Ki ji tsoron Allah ya ke yar uwa budurwa, ki ji tsoron Allah ya ke yarinya matashiya. Yanzu ya kamata ki addu'a Allah ya baki gida mai kyau, miji mai kyau, rayuwa mai kyau ingantacciya, ta hanyar yin wannan azumi na Ramadana. Da yawa yau daga cikin 'yan mata wasu za ku ga ba su azumi. Akwai wanda suke yin ƙaryar al'ada ma a gida, sai su yi wa uwarsu da ubansu ƙarya cewa suna al'ada kuma ba sa yi. Tsabar shaiɗanci ne da rashin tsoron Allah, ba za a yi azumi ba. Kin ji kunya, kin ji kunya, kin ji kunya, kin girma, kin balaga, kina al'ada, ba ki azumi.
Da haka a mori wannan azumi ta hanyar yin azumin da kuma halartar wa'azuzzuka da karatuttuka da ake yi. Ko ina, kowane gari za ku ga akwai tafsirin maza, tafsirin mata. Kamar yadda maza suke cika wurin tafsirin su, kuma ku rinka zuwa ku cika don ku samu sanin Allah da neman yardar Allah da dacewa, gafara da Allah yake bayarwa, don kuma ku nema ilimin da malamai suke ta bayarwa, kuma ku karɓa naku ilimin. Rayuwar ku mata tana cike da abin tausayi, rayuwar ku mata tana cike da abin damuwa. Ku tuna Allah, ku zama kusa da Allah, ku zama kusa da malamai, kuna jin wa'azi, kuna fatawa, to shine rayuwar ku za ta yi inganci, ta muku kyau. Don haka ku rinka wannan da sadaka. Manzo Allah ya ce Allah ya nuna mun wutar jahannama, sai na ga mafi yawancin wanda suke cikin ta mata ne. Aka tambaye shi to me yasa? Ya ce saboda butulcin su da kuma ainihin wato rashin godiyar Allah da yawan la'anta. To ya za a magance wannan matsalar? Ya ce yawan sadaka. Duk wacce take tana son ta shiga aljanna ta yawaita yin sadaka. Da haka ku yawaita yin sadaka da abin da Allah ya baku, kamar yadda annabi ya kwaɗaitar da ku. Kar ku yi sakaci, kada ku yi wasa, kada a bar ku a baya akan neman lahira. Abincin da ke dafa a gidanki ki rinƙa ba almajiri. Kada kullum ku yi ta ci ku ku kaɗai, daga ku sai mazajen ku sai 'ya'yanku. Ba kwa ba wa baƙo, ba kwa ba wa almajiri, ba kwa ba mabuƙaci. Ku yawaita rayuwa mai inganci da rayuwa mai daɗi a cikin wannan wata ta hanyar yawan istighfari da tuba, da yawan karatun Alƙur'ani, da yawan salatin annabi. Duka waɗannan abubuwa ne da suke ƙara mutum kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku sani cewa kuna da rauni, kuma lallai babban abin da zai kuɓutar da ku daga wannan rauni shine kusantar Allah. Wannan ita ce nasiha ta gare ku ta farko da fara wannan karatu. Insha Allah, kuma yadda aka sanar, za mu yi iya ƙoƙari saboda yanayin zafi da ake ciki a Najeriya yau, za mu rinƙa fara 8:30 in Allah ya so yadda mun samu komai, masu mana shiri sun shirya komai, don mu rinƙa tashi da wuri saboda ainihin wato zafin rana, kuma a tashi da wuri a koma gida a yi shirye-shirye. Kuma muna da ƙa'ida a daina mana surutu, ba karɓan waya, ba buga waya. In Hizba ku rinƙa kula kar wata ta zo tana karɓa waya, ko muna magana ana magana, ba ma so. Ko yan Hizba in za a yi magana a nuna hannu kawai a ce a yi shiru, kuma ba na so ina magana ana magana. Lalle kar a yi wannan, kamar yadda muka saba duk shekara muna yi. To, darasinmu na farko yau shine tarihin matan annabawa. Tarihin matan annabawa. Yaya waɗannan mata na annabawa suka rayu da mazajensu? Akwai na kirki a cikinsu, akwai wanda ba na kirki ba. Za mu yi bayani akan tarihin matan annabawan na kirkin su matan don a yi koyi da su. Wanda ba na kirkin ba kuma za mu yi bayani a kansu don a guji ɗabi'arsu da halinsu. Za a ga cewa ko da mace annabi ta aura, in ba ta zama ta kirki ba, to kasancewar ta auri annabi ba zai ba ta gidan aljanna ba. Kenan kowa ta nemi gidan aljannanta a gidan mijinta da neman yardar Allah ta hanyar yawaita ibada da kusantar Allah. Za ku ji labarin wasu matan ga su mijinsu annabi ne, da annabi suke kwana su tashi, amma kuma suna wuta. Kin ga dan kina matar malami, in baki aikin malami ba, aikin ilimi ba, wuta za ki shiga. Idan mijinki mai taimako ne, mai kaza ne, mutumin kirki ne a gari ana yabansa, in ke baki zama ta kirki ba, ke ma wuta za ki shiga. So ina tausaya miki, ki kama jikinki, ki kama kanki, ki nutsu. Matsayin ɗanki ba zai kai ki aljanna ba in baki ba Allah ba. Haka matsayin babanki ba zai kai ki aljanna ba in baki ba Allah ba. Mata farko da za mu fara magana a kanta ita ce Nana Hawwa'u.
Nana Hawwa'u, sai a rubuta ajiye ko? Nana Hawwa'u. Yaushe aka halicci Nana Hawwa? Imam Suddi, Allah ya masa rahama, ya yi riwaya daga malamin shi Abdullahi bin Abbas da Ibn Mas'ud da wasu daga cikin sahabbai cewa yayin da Allah ya fitar da Iblis shaiɗan daga gidan aljanna, ya sanya annabi Adam a cikin gidan aljanna, sai ya ci gaba da rayuwa shi kaɗai a gidan aljanna. Abin da ke so a fahimta, ashe annabi Adam ya taɓa rayuwa shi shi kaɗai. Kun san waye annabi Adam? Shine farkon halitta, Abul Bashar. To ya yi rayuwa ba mata, shi kaɗai a gidan aljanna, shi kaɗai fa, kowa kowa babu, komai babu. Allah ya girmama shi, aljanna shi kaɗai a ciki yake sakata ya wala. Bayi da wanda zai ɗauke kewa da shi, ba wanda zai hira, bai zai je gidan wani ba, bai zai magana da kowa ba. Allah ya ga halin da annabi Adam yake ciki, ya tausaya masa. To abin da yasa bai zai damu ba, saboda damun ita gidan aljanna an shiga ba ɓacin rai ba damuwa. Yanzu kun ga za ku ga wannan abin kamar matsi ne, kamar damuwa ne, amma Allah ya cire duk wanda ya shiga aljanna bai zai gamu da bakin ciki ko bacin rai ko damuwa ba. Da haka yi ta rayuwarsa, Allah ya ga yanayi da halin da yake ciki, sai ya sa masa bacci. Haka Ibn Abbas ya ruwaito, haka Ibn Mas'ud ya ruwaito. Kawai sai bacci ya kama annabi Adam. Yana cikin bacci sai Allah ya turo mala'ika, ya ce ka je ka yi mai tiyata, ka ɓare ƙirjinsa, ka ɓare ƙirjinsa, ka ciro mini ƙashin haƙarƙarinsa na ɓangaren hagu guda ɗaya. Wannan ita ce tiyata ta farko da aka yi. Ka ɓare ƙirjinsa, ka ciro haƙarƙarin shi ƙwaya ɗaya, ƙashin haƙarƙari, ƙashin zalla, kuma na ɓangaren hagu. Kun san ƙashin haƙarƙari biyu ne, ribs da turanci. Akwai na ɓangaren dama, akwai na ɓangaren hagu. To da Allah ya ɓare ƙirjin annabi Adam sai aka ɓallo ƙashin haƙarƙarinsa guda ɗaya. Shi yasa malamai suke cewa duk ɗa namiji inda za a buɗe ƙirjinsa, za a duba haƙarƙarinsa, za a ga ƙasusuwan haƙarƙarin dama sun fi yawa da guda ɗaya akan haƙarƙari na hagu. Duk namiji akwai haƙarƙari ƙwaya ɗaya da babu. Kun san na waye? Na matarsa ne da za ta kasance tare da shi. Ita kuma mace tana da cikakkun ƙasusuwanta na haƙarƙarinta. Kuma in kina so ki je ki buɗe namijinki ki gani, ki gwada ko ki ɗan lalime shi wata rana. Ana ganewa? Duka annabi Adam yana bacci. To daga nan ne kuma aka samu cewa idan mutum za a yi masa aikin tiyata sai a sa masa allurar bacci, saboda kai ya ji zafi. Shi ma Allah ya ɗora masa baccin dan kada ya ji zafi, kada ya tsorata. Amma ba haka ba, mutum kana kwance kana kallo ana farke maka, a balle maka kashin haka ƙari, ai sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Wa zai yadda? Shikenan. To daidai wurin sai Allah ya ce mala'iku ku shimfiɗa min nama a wurin. Inda aka cire ƙashin haƙarƙarin sai aka shimfiɗa nama a wurin. Kawai sai nama sai ya tsiro. Sai Allah ya halicci ya halicci na Hawwa'u da wannan ƙashin haƙarƙarin guda ɗaya na Annabi Adam, sai Allah da iko da mulki irin nasa sai ya mayar da wannan ƙashin ya zama mutum, amma kuma mace. Kun san me wannan tarihin yake nunawa? Ashe ita mace daman daga jikin namiji take. Wannan ta sa za ki ga mace inda zaman lafiya namijinta kullum tana tare da shi, tana makale da shi, ta kwanta a jikinsa, ta yi masa shagwaba. Mace tana iya yi wa mijinta irin abin da ta yi wa uwarta tana jaririya, inda zaman lafiya amma da ƙauna. Sai dai mazan wannan zamani Allah zai tsawaye. Wani kan da kin matso ma koranki zai yi, matsa matsa ni kan karki takura. Amma asali damun mace tana makale ne a rataye a jikin namiji. Abu na biyu, wannan yasa aka sa soyayya da ƙauna tsakanin miji da mata. Yanzu wannan yatsar ta ai dole in so ta saboda tawa ce, haka ne? Ido na dole in so shi saboda na jikina ne. To matarka ma ka so ta, ka ƙaunace ta. Ina maza da suke kyamar matansu? Ina maza da suke wulaƙanta matansu? Ina maza da suke tozarta matansu? Ina maza da suke gudun matansu? Ba daidai ba ne. Kun saba wa fitira, ɗabi'a ta halittar ɗan adam ma namiji. Daman ai mace za ta ɗauki kewa ne da shi, shi ma zai ɗauki kewa da ita. Kuma kar ku manta abu na uku, me yasa aka halitta wa Annabi Adam na Hawwa'u? Saboda yana zaune a gidan aljanna bai da wanda zai ɗauke mai kewa. Ashe wannan yana nuna namiji a cikin gida matarsa ita ce mai ɗauke masa kewa, matarsa ita ce abokiyar hiransa, matarsa ita ce abokiyar shawararsa, inda zaman lafiya da ƙaunar juna haka ya kamata ya zama. Matarsa ita ce abokiyar kwanciyarsa namiji, ita ce abokiyar tashinsa namiji, kai ita ce ma abokiyar tafiyarsa in ta kama. Asali ita fa mace an halicce ta ne ta zama tana kusa da namiji don ta ɗauke masa kewa. Yasa da yarinya ta girma tana zama budurwa sai ga tana fara tunanin namiji, waye abokin rayuwarta, waye saurayinta, waye bazawarinta, wa za ta rayu da shi. Haka kawai kuma mutum zai zo ya ganta, ya ɗauke ta daga gidansu, ba dangin iya ba na baba, ya kai ta gidansa, su kwana tare, su ci abinci tare, su yi komai tare, su yi wanka tare, su yi komai, kuma bata damu ba. Haka ɗin daɗi ne. Ai ɗabi'ar halittar ɗan adam ɗin ne haka Allah ya yi. Amma abin tausayi yau al'umma sun canja wannan abin. An zama rayuwar gaba, rayuwar ƙiyayya tsakanin namiji da mace, rayuwar ba daɗi, rayuwar wayyo Allah na shiga uku. Wallahi kwanan nan wata mace ta ce min, malam ka taimaki rayuwata, ka taimake ni malam, ina cikin damuwa. Ta mun text, ta ce me ya faru? Ta ce wallahi malam ji nake zan kashe mijina. Wallahi haka ta gaya mun, ko sati biyu ba a yi ba. Ta ce malam zan kashe shi, zan kashe shi wallahi, zan in na gan shi kamar in sa wuka a maƙogwaronsa in kashe shi. Mijinta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ji kuma tarihin da muke faɗa, an canja. Malam ya zalunce ni, malam ya cuce ni, mijina baya so na, malam mijina kullum kuka yake sa ni, malam mijina kullum bakin ciki yake kulla mu, malam mijina baya kula da ni, malam bai damu, malam zan kashe shi. Nace da Allah ki haƙuri, kar ki kashe shi, kina musulma ki ce za ki kashe mijinki. Maza ku ji tsoron Allah, maza ku riƙe amanar Allah a kanku, maza ku kula da matanku, ku taimake su, ku agaza musu, ku rufa musu asiri, ku ja su jikinku, kamar yadda Allah ya halitta wa annabi Adam matarsa na Hawwa'u, aka makale masa ita a jikinsa. Wannan dalilin an halicci na Hawwa'u Daga ƙarshen haƙarƙari na hagun ɗin Annabi Adamu. Wannan yasa mace take son namiji, namiji yake son mace, kuma ba aibu ba ne, ba laifi ba ne in an ga mace tana makale a gindin mijinta. Wannan abun so ne a ƙauna. Ke ku da ba yin haka, kin zama ballagazazza. Makale masa, ba laifi, mijinki kullum kuna tare. Ki sa ido, ki kasa, ki tara, ki tsare, kuna tare. Wata ta ce zai yi tafiya, ta ce ga fasfot ɗina, ni ma in mun biza mu tafi, zan raka ka. Ni burge ni ta yi wannan matar. Ku tafi tare. Mazan wannan zamanin in kika bashi yana tafiya shi kadai, ya je ya nemo wata. In ma bai miki biza ba, ya yi wa wata matar banza biza. Maza nawa ne za su yi tafiya sai su ɗauki matar banza su tafi da ita? Bari in gaya miki, wallahi har Saudiya ana zuwa da matan banza. Umra zai tafi, wallahi zai je wata budurwa ko wata bazawara ko wata matar banza ya ɗauke ta su tafi da ita, wai ya biya mata umra. Ana yi saboda rashin tsoron Allah, tunda Allah ya ba da kuɗi, bari a amfani da dama a cutar da addini. Da haka makale masa. Sunan wa'azin nan me? Makale masa. Mijinki ko makale mai, kina tare da shi. In ransa ya ɓaci, ki ce ba ya haƙuri mana kai kuwa, ni ko na shiga uku in dai ranka ya ɓaci. Ki ɗan fara yin hawaye ko yaya haka, ko da bai zo ba ki ƙirƙiro shi. Me ya faru? Ki ce wallahi damuwa na shiga saboda na ga ranka ya ɓaci. Wannan ita ce rayuwa mai daɗi. Amma ana ta rayuwa da miji kamar rayuwar annabi da kafiri. Wata mata ta ce wallahi malam, rabona da mijina yau a shimfiɗa shekaru barkatai, ba zan iya irga ba. Ta ce ko a ɗaki ɗaya muke, ina can gadon yana can, in na bi shi sai ya tashi. Ta ce wallahi malam, in na je shimfiɗarsa sai ya sauko kan kujera ya kwana. In bi shi gindin kujerar in ɗan tura in ɗan matsa. Ta ce sai ya daɗa tashi, sai ya tafi ɗakin yara. In ga ai ya kashe zance. Na rasa dalilin da ya sa maza suke irin wannan rayuwa da matansu na ƙiyayya da gaba. Wata kuma ita take gudun mijin, ita ƙwanƙwasa ƙofa, kai na yi bacci kakka dame ni, baki da kirki, halinki bai da kyau. Ko mijinta ya neme ta a shimfiɗa tana masa yanga, kin shiga uku. Annabi ya tsoratar, ya yi faɗa ga matan da miji ya neme ta a shimfiɗa bata zo ba. Wata kuma 'yar girman kai ne, basarakiya ce, sai an neme ta, sai ya zo yana ta neman ta tukunna. A'a, hakkinsa ne, a biya masa hakkinsa, a kula da shi. Tunda ya kawo tattasai da tumatir da albasa da attarugu da citta, ya kawo gero, ya kawo dawa, ya kawo masara, ya ba da kuɗin kitso, ya ba da kuɗin ɗinki, ya kai yara makaranta, ya yi duk abin da zai yi, to ai shi ma ya kamata a taimaka masa. Allah sa kuna ganewa. To kun san me ya faru? Kawai sai Annabi Adam ya farka daga bacci. Mu dawo kan tarihin. Yana farkawa daga bacci kawai sai ya ga mutum. Da ba dan a cikin aljanna ba ne da sai tsorata. To Allah ya cire tsoro, ya cire damuwa, ya cire baƙin ciki, ya cire ɓacin rai a cikin aljanna duka babu. Ba tsoro, ba baƙin ciki, ba damuwa. Sai ya ce a'a, yana dubawa sai daidai kansa Allah ya ajiye masa ita daidai kansa. Kawai yana juyawa sai ya ga mace a kwance ko a zaune. A zaune ma daram, shi yana bacci ita kuma tana gadinsa. Wannan yake nuna ashe mace tana kula da mijinta ko da yana kwance yana bacci. A ta mai fifita. Da yaro ya zo yana kwala kwano, a kori yaron, a hana hayaniya kusa da shi don ya huta. Ya ce, a man anti, kefa wace ce ke? Sai Nana Hawwa'u sai ta ce da shi imra'a. Wannan shine zancen farko da ya fara shiga tsakanin Annabi Adam da Nana Hawwa'u. Man anti, wane ne ke? Sai ta ce imra'atun, ni mace ce. Yace walima khuliqti? Ibn Mas'ud ya ce sai ya tambaye ta, ya ce ke kuma dan me aka halicce ki?
Sai ta ce litaskuna ilayya, dan ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali zuwa gare ni. Allahu akbar. Ashe dalilin halittar mace a duniya dan namiji ya samu kwanciyar hankali, dan namiji ya samu mai nutsuwa, dan namiji ya samu wato farin rai. Idan ya shiga bacin rai ya dawo wajen matarsa, idan ya shiga bakin ciki ya dawo wajen matarsa, in ya tsorita ya dawo wajen matarsa. Da alamin hazo da hali yaskuna ilaiha. Yace to da ya samu wato rashin abokin hira, yanzu Allah ya bashi abokin hira. Inda maza da mata da Allah ya sa sun gane wannan tarihi da wannan kissa, sun gina rayuwarsu kamar yadda Nana Hawwa'u ta rayu da Annabi Adamu, da sun ji daɗi. Sai Annabi Adam sai ya tambayi mala'iku, faƙala lil mala'ika, sai ya tambayi wa mala'iku, masmuha, me sunan wannan matar? Suka ce sunanta Hawwa, da ha, ba Hawwa ba. Kar wani ya zo ce miki Hawwa, a ba Hawwa ba ne. Me sunan? Hawwa. Ko ba gane ba? Hawwa, ba Hawwa ba. Sunanta Hawwa'u. Sai Annabi Adam ya ce mala'iku, walima summiyat Hawwa, me yasa aka ce da ita Hawwa'u? Qalu li'annaha khuliqat min shay'in hayy. Mala'iku suka ce da Annabi Adam, saboda an halicce ta ne da wani abu wanda yake rayayye. An halicce ta ne daga wani abu rayayye. Tabbas an halicci na Hawwa'u ne daga rayayye, shine Annabi Adam. Kun ji abin da ya faru? Yanzu kun ji labarin yaya Allah ya halicci na Hawwa'u ko? To sai ku shirya tambaya kuma. Zan iya yin tambaya in ce ba ni labarin yaya aka halicci Hawwa'u daga hadisin Abdullahi dan Abbas da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda suka ruwaito hadisin kenan. Yanzu an gane, kowa ta gane ya aka halicci Hawwa'u ko? Abu na biyu, meye dalilin halittar ya mace? Me yasa ma Allah ya halicci ya mace farkon halitta? Saboda hidimar miji, saboda miji ya samu ɗauke kewa da ita, saboda rayuwa ta soyayya da ƙauna da jin daɗi, saboda kai hira da matarka, saboda ka faranta mata ta faranta maka. Sannan kuma ku lura da wani abu, da Annabi Adam ya tashi ya kyamace ta, ya ce ni ba na so. A'a, to bai kamata namiji ya rinka kyama yana gudun matarsa da iyalin shi ba. Ku riƙe wannan darasin. Riwaya ta tabbata daga Abdullahi dan Umar, daga Abdullahi dan Abbas, yace Allah ya ba'atha Allahu jundan minal mala'ika, Allah ya turo runduna ta mala'iku, suka ɗauki Annabi Adam, suka ɗauki Nana Hawwa, aka ɗauke su alaihi assalam, aka ɗauke su akan gado na zinari, kamar yadda ake ɗaukan masu mulki, kamar tuhmalul muluk. Allah ya yi aike ya ce a zo a ɗauke su da miji da mata kenan. Daga nan bana Nana Hawwa ta zama mata Annabi Adam, kawai suka, tunda a jikinsa take kawai Allah ya haɗa suka ci gaba da rayuwa don a koya min ni da ke. Aka ɗauke ta, aka ɗauke shi, aka sa musu sutura ta haske. Allahu akbar. Wa libasuhum an-nur, suturar tasu haske ne suturar. Allah ya san yaya yayi ya sanya musu sutura ta haske, ga zinari, ga yaƙuti, ga lu'ulu'i. Suka ɗauke suka sa su a gidan aljanna. Kenan wannan kissar da ta faru a wannan riwayar ta Ibnu Abbas da riwayar Ibnu Umar, to kenan an halicci na Hawwa'u daga baya aka ɗauko Hankali ya kwanta. Allah ka ba mu kwanciyar hankali a gidajenmu. Wani ya ce to muna dai jin ayoyi da hadisai kam, amma ni kan matata ai kamar shaidaniya take, yaji ce, citta ce, masifa ce. Ya ce ba hutu, bala'i 10 da 100, 40 ɗin banza. Kin canja tsarin rayuwa in dai kike buƙanta wa mijinki. Kin canja tsarin Allah in dai kike ƙulla wa mijinki baƙin ciki da ɓacin rai da hawan jini da ciwon zuciya. Wallahi baki kyauta ba. Wani yana ta ramewa yana lalacewa saboda bala'in da matarsa take mai. Ko kun sani iyayena mata, ko kun sani, ko kun sani akwai matan da su suka sa mazajen su hawan jini? Tashin hankali, rashin nutsuwa, rashin sukuni, ai dai maka bala'i a gida. Ka fita rana ta gasa ka, ka dawo gidanka kuma matarka ta gasa ka. Ko balangu bai kai ka shan gashi ba. Ba daɗi, musamman irin wannan lokaci da namiji yana buƙatar mace da za ta kula da shi. Namiji yana buƙatar macen da za ta faranta mai rai. Namiji yana buƙatar matar da za ta shimfiɗa masa ingantacciyar rayuwa. Ka zo gidanka ba ka da kokobo amma kai ta bacci da munshari, hankalinka a kwance, ba kuɗin cefane amma matarka ba ta tayar da hankali ba. Irin waɗannan matan ake nema, ba masu bala'i da masifa ba. Ka zo gidanka ka ji cewa ya fi maka hotel saboda an shimfiɗa ma komai, matarka ta ɗauke maka komai, ba ka sha'awan wata a duniya sai matarka, saboda duk abin da ake nema tana maka, tana kula da kai. Amma ya zama yau namiji bai da abokin shawara sai wata ƙawarsa a waje. Mijinki baya shawara da ke kuma baki damu ba. Mijinki baya tattaunawa da ke kuma baki damu ba. Mijinki baya baki ajiya sai a waje yake kaiwa ko ya kai gidan yarsa ko ƙanwarsa. Ashe ke gafiya ce? Sarkin jido. Ba kwa zama inuwa ɗaya da miji? Wallahi wata mata ta ce min, malam, mijinmu ba ma ganin dariyarsa. In muka ji dariya to a ƙofar gida yake, abokanansa sun zo suna hira. Amma da ya shigo gida turɓune yake. Ɓata rai. Kina magana ce ke ba na son rashin hankali. Shiru. Haka ake rayuwar, sai ka ce soja da ɓarawo. Ku gyara gidajenku ku samu kwanciyar hankali. Rayuwar duniyar nan gajeriya ce, mata'ul ghurur ce, mata'un qalilun ne, rayuwa ce, ɗan jin daɗi ne gajere. In ka kuskura ka duro a duniya baka samu matar ƙwarai ba, babu jin daɗin rayuwa da kai da iyalinka. Wallahi ba za ka taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Kuma wallahi daga saka hularka za a gane, daga saka rigarka za a gane, daga fuskarka za a gane cewa baka ci sa'ar mata ba. Haka ke ma in kika zama sababin wulaƙanta miji ko tozarta shi, Allah bai zai barki ba. Kuna da hali mata na karkata. Za Allah ya faɗa, innal mar'ata khuliqat min dhila wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. An halicci mace ne daga karkataccen ƙashi. Mafi karkatan ƙashin nan shine na sama. Wanne ne ƙashin? Ƙashin da na gaya muku da ƙashin Annabi Adam. Ashe ta saman na hagun ɗin aka ɓalle, shi ne ya fi naɗewa, a naɗe har ƙashin yake a naɗe. Kisa ita ma mace kullum za a ganta a naɗe, sai an yi haƙuri. Shi kuma wannan hadisin da yake nuna mana duk wanda yake mu'amala da mace to wallahi sai ya haƙuri da ita. Ko kuma ba wani ana faɗan hadisi ne dan a shagwaba ku ku je ku kama shagwaba da tsiya ba. Dan wata mata ta ce, eh, ai annabi ma ya ce ni kam a karkace nake. Baki kyauta ba wallahi. Annabin ba ai certificate ya baki ki zama karkatacciya ba. Gata ake miki cewa mai gidanki ya dan daga miki kafa. In mahaifiyarka ce mace, wallahi sai kai haƙuri da ita, saboda innal mar'ata khuliqat min dhila. Za ta ta zuwa maka da wasu abubuwa. Mahaifiyarka ce sai kai haƙuri da ita. In matar babanka ne dole sai kai haƙuri da ita. Innal mar'ata khuliqat min dhila. In kanwarka ce mace za ta ta buga maka kai. In yarka ce mace aka, in matarka ce uwa uba.
Malam, ka kwana ka tashi da matarka, ka kwana ka tashi da ita, ka kwana ka tashi da ita, amma tana sama ciwon kai. Ko jiya wani bawan Allah ya kira ni ya ce, malam, ina da damuwa. Na ce, me damuwa? Ya ce, wallahi malam, matata ga motar hawa, ga gidan zama, ga abinci, ga abin sha, ga sutura, duk wani abu da zan iya yalwata mata na rayuwa ina yalwata mata. Amma ya ce, malam, ta yi mugun raina ne. In na ce ai abu sai ta ce ba zan yi ba. Yan Hizba, a kai mana ziyara can wajen motar nan, akwai wata ƙungiya ga ta can an kafa. Ya ce in na ce ta yi sai ta ce ba zan yi ba. Ya ce, malam, na kasa ganewa, gashi an cika mu da wa'azi, an ce mu yi ta haƙuri da su. Ya ce, meye na yi? Ni na ba da ci, na ba da sha, na ba da kaza, na ba. Ya ce amma wallahi ina buɗe baki in ce a yi kaza sai ce ba zan yi ba. Ya ce, malam, na rasa yanda za in tukuikuye ta, in wullar da ita ne, in zuba ta da duka ne, na rasa yanda zan da ita. Wallahi wata fatawaran aka maka sai ka rasa ma me zaka ce kai ma. Haka ne ta kewaye kewaye dan rufa wannan mata asiri kada auren ta ya mutu. Dan da na zuga shi a lokacin sallaman ta zai wallahi. Amma na san halinku. Na ce ka bincika, watakila akwai abin da kake mata ba ta so, ba ta jin daɗi. Mace shu'umar halitta ce. In kin ga mace ta rena namiji, to dole akwai sababi. Kuma kai da kai nake kame da hankali. Wani yakan ce, to ba ta rasa ci ba, ba ta rasa sha ba, ga abin hawa, ga gidan zama. Akwai dalilin da zai sa mace kuma ta rena kaɗan. Ɗabi'a ta ce. Da haka duk namijin da bai karanta halin mace ba, to zai sha wahala. Wataƙila kana mata wannan gaba ɗaya, amma kuma ka rena iyayenta da ci da sha da gurin zama da komai da abinci. Amma ita ta girga ta karanta cewa baka ganin mutuncin iyayenta. To gaskiya kar kai mamaki kai ma an ka bata umarni ba za ta bi ba. Duk da ya kamata ta yi ma da'a, ya kamata ta bi ka, ya kamata ta kyautata maka. To kaga wannan wata cuta ne internally tana faruwa ta ciki baka sani ba. Abu na biyu, ba mamaki waɗannan buƙatu na gida kana bayarwa, amma akwai buƙatar ta ta kanta baka yi mata. Wataƙila tana neman a kai ta gida unguwa, ka hana. Kai kam ka ba da ci, ka ba da sha, ga ƙaton gida, ga motar hawa, ga komai, amma baka barin ta je gida ta gaida iyayenta ko ta je gidan ƙawayenta a yi zumunci, ko ɗan haihuwa ko ɗan suna aka yi, kai kana hana ta. Ina shaida muku sani, wallahi duk mazan da suke da irin wannan tsaron da matsewa mace, to sai sun samu matsala da matan. Ai shari'a ba cewa ta yi kwata-kwata kar ta fita ba, a'a, ta fita amma da ƙa'ida, kar yayi yawa, kar ya wuce ƙa'ida. Amma mutum ya riƙe mace kyam, an aurar da ƙanwarta uwa ɗaya uba ɗaya ka hana. Yatta uwa ɗaya uba ɗaya ta yi ciwo asibiti wajen wata 3 ana zuwa gaishe ta, kai kuma wai kai Ustaz ne, wai mai addini, ka hana ta je ta gaisuwa. Wata ta ce, malam, mutumin nan bai da mutunci. Na ce, me ya faru? Ta ce, ubana ya kwanta a gadon asibiti, na yi na yi, wai shi mai addini, wai Ustaz, wai ba zan je ba. Ta ce babana ya ta aikowa ya ce yanzu wance ba za ki zo ba sai na mutu. Ta yi ta yi mai gida ya hana. Wallahi ana ba ku labarin abin da wasu mazajen suke a gidajensu, wallahi kare ba zai ci ba. Ba su da kirki su ma mazan. Addini ne wannan? Wace aya, wace hadisi ta ce wai ka hana matarka ta je ta gaida ubanta? Mu ni gidana ni ba a yawo, ni ba na son yawan fita. Ubanta? Uwarta tana jinya ba lafiya, ba za ka kai ta ba, kuma ba za ka ba ta dama ta je ba? Za a aurar da ƙanwata ko ƙanwata ta haihu, wani abun arziki ya samu a gida, za a haɗu, 'yan dangi sun haɗu, kai ai Ustaz ne. Shi yasa wannan yasa wasu matan ba sa auren ustazan wallahi. Kuma wannan nan ɓata sunan ustazan suke yi. So ake matanka ta fita da hijabi da lulluɓe jiki da mutunci da kima, ka ba ta ka'ida ta fita. Wa karna fi buyuti kunna da aka ce, wala tabarrajun, Qur'ani yayi bayani ya ce wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyati ula, tabarruji na jahiliya aka hana.
Amma ba fita na musulunci ba. To kin ga wannan dalili ne zai sa ko da da ci da sha da komai, sai ki ga mace tana jin haushin mijinta, tana raina shi. Shi ma in ya ce ta yi wani abu sai ta ce ba za ta yi ba, saboda ai ita ma ta nemi wata buƙata ya ƙi yi. Ba cewa ne ya halatta ba, ba cewa ne kuma ta yi ba. Ina faɗa ne saboda alƙalai masu alƙalancin harkar mata da iyaye. Duk lokacin da kika ga yarki mijinta yana yawan kawo kukanta, to akwai wani abu daga cikin wannan abubuwan. Da masu zagin iyaye, bini bini wani abu ya faru kawai sai ya zagi uwarki a gabanki ko ya zagi babanki a gabanki. Ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali da matarka ba, kuma ba lallai ta yi maka da'a ba. Duk wata matar kirki ta san ubanta ya fi mijinta, kuma uwarta ta fi mijinta. Saboda ana iya rabuwa da miji a canja shi, amma ba a iya canja uba, ba a iya canja uwa. Da haka ba daidai ba ne mutum ya zo yana cin mutuncin iyayen matarsa a gaban shi. In an maka laifi ka faɗi abin da aka yi maka ka huce, ku je ku sulhunta. Amma ka rinka zagin iyayenta a gabanta, wallahi wannan ba addini ba ne. Sam sam. To uwa uba kuma akwai mazajen da sun yi komai, ba abin da bai yi ba a zahiri. Yana taimakon danginki, ya taimaki mamanki, ya taimaki babanki, wataƙila ya kai su umara, ya kai musu kaza, ya ba su abinci, ya yi musu duk abin da zai musu. Amma kuma matar ba ta yi wa mijin ladabi da biyayya, tana ƙin bin umarni. Kun san me dalili? Baya iya gamsar da ita a shimfiɗa. Mai rauni ne. Shi kuma wannan ya sababi da yawa. Ko dai bai da lafiya cikakkiya, an tsare ta, ba za ta fita ba, ba za ta je ko ina ba, kai ne mijinta, amma kuma ba za ka iya biya mata buƙatar ta ba. Wannan ma yakan sa mace ta rena namiji. Rashin biya mata buƙatar ta, rashin gamsar da ita. Hakkinta ne, dole ka bata. Kamar yadda kai ma in ta guje maka za ka ji ba daɗi, har ma kai tunanin bari ka ƙara aure saboda baka samun biyan buƙatar ka. To ita fa da bata da ƴancin ta auri miji guda biyu a lokaci guda. Zalunci ne wannan. Ko kuma miji mai yawan yawo baya zama, shi ma matarsa tana iya rena shi in ba yayi da gaske ba. Ina gaya muku sababin da yasa ake samun conflict, rashin nutsuwa da saɓani a cikin gidajen ma'aurata ne, wanda zahiran ba abu ne na fili da zaka iya fahimta ba, wanda sai wanda ya ƙware ya san mu'amalar zamantakewar aure da miji da mata zai iya gano wannan abu. Kullum yawo yake. Wata mata ta ce, haba malam, wannan neman kuɗin haka ake yi? Kullum baka da miji, kullum mijina baya iya sati 2, kuma mu biyu mu uku. In ya zo wannan ya mata kwana ɗaya, wannan ya mata kwana 2, shikenan ya tafi. Kullum yana yawo a sama sai ka ce tsuntsu. Kuma malam mun yi mun yi ya rinka tafiya da ɗaya daga cikin mu yaƙi. Ga gida ya ba mu, ga abinci ya ba mu, ga motar hawa, ga yara, komai a cikin yalwa. Amma malam gaskiya muna da rashin miji. Da haka ake samun rikici. Shi bai gane ba, shi yana ganin shi mai kuɗi ne, shi mai kaza ne. Da haka maza masu yawon neman abinci, maza masu international business, maza masu tafiye-tafiye, ku sani akwai hakkin matanku a shari'a. Allah bai goge wannan hakki na ku zauna da matanku ba. Rage yawan tafiya, ka sa yara su rinƙa yi tun da girma ya zo. Ka ajiye matarka, ka turke ta da ci da sha da komai, amma ba miji a shimfiɗa. Shi yasa wani lokacin zaka ga irin wannan mazajen, sai ka ga matan suna neman maza waje. Tana neman mai gadinta, Allah kiyaye. Tana neman mai mata shara, Allah kiyaye. Tana neman abokin mijinta, Allah kiyaye. Wata ma an samu ta nemi ɗan mijinta, ɗan kishiyarta. A'udhu billahi. Me yasa? Saboda mijin baya biya mata buƙata, mai yawo ne. To shi ma wannan, in akwai murnar an samu kuɗi, in akwai murnar ana samun kuɗi, in akwai murnar ana samun wadata da rufin asiri, to kuma akwai matsala ta rashin biya wa mace buƙatar ta. Za a iya samun kuskure da ɓacin rai, a je a dasa maka ɗan da ba naka ba a cikin gidanka. Da kuma wanda yake aiki, sai mutum ya ajiye matarsa a wani gari, shi yana wani gari. Su ma sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda yana da halin da zai kama gida, amma uwarsa sai ta ce, a'a baba, kakka zo ka kashe kuɗinka, ka rinka zuwa kawai ka rabu da ita. Hajiya, bai kamata ki hana ɗanki ya kama gida, ya ɗauki matarsa ya zama tare da ita ba. Miji sai ya zauna, bai zai zo miki ba sai bayan wata 3, wata 4. To ko jihadi aka tafi wata 4, annabi cewa yake maza ku koma gurin matanku saboda kula da hakkin mace. Amma wallahi akwai matar da ta ce shekara biyu yake zuwa.
Kin san rabon kwananta? Shekara 2. Idan ya luluka ya tafi, mu wartata sai mu waɗi shekara 2. In ga wannan ai akwai damuwa. Na ce yanzu hajiya a haka ake hakura? Ta ce to malam ya za mu yi? Yanzu wannan idan aka ce matan nan tana neman maza, ai ba mamaki. Ta ce kuma wallahi abin da zai baka mamaki malam, wallahi idan ya zo baya ya wuce sati ɗaya. Na ce ki riƙe shi, ki sa igiya ki ɗaure shi tamau, ki hana shi fita. Zalunci ne wannan, ba daidai ba ne. Ta ce in ka ga na samu ciki to shekara 2 ta yi. In Allah ya rubuta alaƙar a shekara 2 sai a samu ciki kuma ya tafi ya banni da kaya. In ta zurubtu sai na yaye ɗan zai dawo. Na rantse muku da Allah ɗaya, wannan abin da nake gaya muku Allah shine shaida yana faruwa. Akwai matar da ta ce min wallahi malam yau tsakanina da mijina shekara 20. Na ce ɓataye? Ta ce wallahi yana raye. A ina kike? Ta ce ina Ghana, shi kuma yana ƙasa kaza. Shekara 20. Na ce to me ya faru? Ta ce malam wallahi labarin yana da tsawo. Nayi na yi na yi kullum cewa ke baɗi zan zo, baɗi, yau shekara ta 20. Ta ce kuma malam magana ta gaskiya haƙuri na ya ƙare. Na gaji, an mun wa'azi, an ja mun aya, an ja mun hadisi, na bi, amma shekara 20 ko a gaban Allah zan iya kafa hujja da ita cewa na yi haƙuri. Na ce gaskiya ne. Yanzu za ku yarda da wannan? To akwai masu yi. Ta ce kuma muna waya da shi, ran da ya ga dama sai ya kashe wayar, mu gama nema watanni ba ma samun shi. Ya kuke ci kuke sha? Ta ce wallahi tallahi malam baya turo mana komai. Sana'a na kama da ni da 'ya'yana fafur. Iyayena masu karamci sun ce ba za a kashe auren batun da bai mutu ba kuma bai bani takarda ba. Na ce ni kam da ni alkali ne da sai na kashe auren nan murus, sai na kashe kabari ma na binne shi. Ba daɗi. Yanzu wannan yana da wani baki a gidansa? Yana da wata doka, yana da wani umarni da zai bayar? Ya isa ya ce a yi a yi ko ya hana a hannu? ‘Ya'yanka ba su san ka ba? Ka haramta wa ‘ya'yanka ubansu? Ka haramta wa matarka mijinta? Ba mutuwa kai ba? Allah na tuba, wannan kam ai da ma kwanciya yayi aka binne shi kawai kika yi ta kaba kika gama. Ko zaman ta kaba ne ai wata 4 ne da kwana 10. Maza ku ji tsoron Allah. Wani kuma tsiyarsa yana raye din yana garin, wanda ma baya nan, saboda masifar da zai shuka miki. Wata ta ce wallahi in yayi tafiya mun fi samun natsuwa, in dai da kuɗin cefane da na abinci ya je ta zamansa a can saboda gashi. Ta ce ba daɗi, ba daɗi, bai da daɗin sha'ani. Amma ya za mu yi, mun tara ‘ya'ya, ya tara mun ‘ya'ya yumu yumu. Ku gyara halinku maza, ku ji tsoron Allah. Don haka yau darasinmu na farko shine menene hikimar halittar ‘ya mace, kamar yadda aka gaya mana hikimar halittar Nana Hawwa'u da mijinta Annabi Adam. Insha Allah bi idnillahi ta'ala gobe za mu ɗora da bayani akan wata matar cikin matan annabawa wanda ba wannan ba. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu tsaya a nan, idan akwai tambayoyi sai mu amsa, idan kuma babu sai mu yi sanarwa, mu yi addu'a. Wa bi hadzal qadri kifaya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala